Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly na shirin kai tayin Euro miliyan 200 duk shekara kan ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior. A cikin shekaru 2 da suka gabata, ɗan wasa Vinicius Junior ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na duniya. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya kasance a mafi yawan lokuta yana taka rawar gani a Real Madrid tun lokacin da Carlo Ancelotti ya zama kocin ƙungiyar. Abin da ake sa ran shine Vinicius Junior zai ci gaba da zama ɗan wasan Real Madrid na tsawon rayuwarsa, duk da cewa ƙungiyar ta Al Ahly ta Saudiya ba za ta samu wannan ɗan wasa ba. Hakan kuwa ya faru ne saboda Sport ta ce suna shirin siyan ɗan wasan na gaban Brazil. A hukumance, Vinicius Junior bai rattaba hannu ba da sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Real Madrid, kuma wanda yanzu zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Al Ahly na fatan za ta gwada sa'ar ta ta kawo shi ƙungiyar akan tayin euro miliyan 200 a shekara mai zuwa. Duk da haka da wuya su iya yin hakan. Tuni dai ɗan wasa Vinicius Junior ya amince da sabuwar yarjejeniya da Real Madrid, wanda ake sa ran za a sanar da shi ranakun da zai sanya hannu a mako mai zuwa dangane da wannan batu. To, a wani labarin ma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata ji daɗin matakin da Carlo Ancelotti ya ɗauka ba a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta canja ras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar. Toni Kroos da Luka Modric, musamman ma tsoffin 'yan wasan su biyu, an rage sa su a matsayin 'yan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sau da yawa an yi watsi da tsoffin 'yan wasan guda biyu don gina irin su 'yan wasa Aurelien Tchouameni da Eduardo Camavinga da kuma Federico Valverde. Kroos da Modric sun yi wasa tare har tsawon shekara 10, kuma a wannan lokacin sun sami kyakkyawar dangantaka a filin wasa. Duk da haka, zuwa yanzu a wannan kakar akalla da ƙyar ake ba su damar yin wasa tare, sai dai sun yi hakan ne a lokacin wasan da suka buga da Sevilla a ranar Asabar, abinda ya ɓata wa shugabannin ƙungiyar Real Madrid, kamar yadda Relevo ya rawaito. Suna ganin bai kamata tsoffin 'yan wasan biyu su buga wasa ba tare, inda suka bayar da misali mai ƙarfi na rashin nasara a wasan da Real Madrid ta yi a watan jiya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ganin ɗan wasa Aurelien Tchouameni da Camavinga da Valverde a matsayin 'yan wasan da ba za ta taɓa yin wasa da su ba, wanda su ne suke taka leda gwargwadon iko. Sai dai hakan na nufin Kroos da Modric da ƙyar su taka leda saboda girma ya cin musu, wanda Carlo Ancelotti bai nuna sha'awarsa akan hakan ba. Babu shakka Kroos da Modric sun kasance 'yan wasan da suka fi burgewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a baya, ko da yake a idon hukumar akalla shahararrun 'yan wasan sun tsufa. Yana iya zama da wuya su yi wasa tare a haɗa su Modric da Toni Kroos a cikin wasa, sai dai a sa mutum ɗaya a cikin su, daga bisani sai a saka ɗayan. Idan manyan daga bisani sai a saka mutum ɗayan. Hakan ƙungiyar take so a dinga yi saboda tsufan da 'yan wasan suka yi.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.